Kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba kamar a koda yaushe zan kawo muku labarun duniya domin sanin halin da duniyar tamu take ciki. A yau insha Allah za mu fara da jaridar La Nouvelle Expression, inda shafin da ta rawaito ɗan takarar da majalisar kundin tsarin mulki ta ƙi amincewa da shi, Maurice Kamto, ya tunatar da cewa shi ba sarki ba ne, sannan ya buƙaci da a fayyace lamarin ta hanyar sauƙaƙa zaɓin masu kada ƙuri'a ta hanyar ƙawancen siyasa da ke kaucewa rikici tsakanin 'yan takara da tarwatsa ƙuri'u, musamman a zaɓuka. Sai kuma jaridar Aminiya, a shafinta ta rawaito Tinubu bai shirya gudanar da sahihin zaɓe ba a 2027, cewar Buba Galadima, jigo a jam'iyyar NNPP. Buba Galadima ya yi zargin cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ba ta da niyyar gudanar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe. Jaridar Mali Point a shafinta ta nakalto cewa shin ko Mali, Burkina Faso da Niger na yunkurin ficewa daga kotun ICC bayan kafa tsarin shari'ar yankin Sahel mai cin gashin kansa? An gabatar da wannan ra'ayi ne a taron ministocin shari'a na Mali, Niger da Burkina Faso a Yamai, kamar yadda kafafen yada labarai suka rawaito. A jawabinsa na buɗe taron, Prime Minister ƙasar ta Niger na rikon kwarya ya yi Allah wadai da kotun ta ICC ko CPI, wacce ta zama makamin danniya ga ƙasashen Afirka, tare da yi wa masu goyon bayan tsarin mulkin daular ƙasar hidima domin daƙile duk wani buri na 'yantar da ƙasar. Jaridar Bamako a nata shafin ta nakalto da yake fuskantar ƙungiyar kwararrun mai na ƙasar Mali, Prime Minister Abdullahi Maiga ya ce ko da za mu je kwaso man da kafarmu da cokali za mu yi. Prime Minister Manjo Janar Abdullahi Maiga ya karɓi bakoncin masu saurare a ranar Talata 16 ga watan Satumban 2025, wakilin ƙungiyar kwararrun man fetur ta Mali. Daga ƙarshe sun yi amfani da wannan taro wajen isar da kishin ƙasa ga shugaban gwamnatin rikon ƙwarya tare da neman goyon bayan gwamnati don ci gaba da yi wa ƙasa hidima. Jaridar TRT Hausa a shafinta ta rawaito Saudiya ta saki 'yan Najeriya uku da ta tsare bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Daraktan yaɗa labarai da yaɗa labarai na hukumar, Femi Babafemi, ya bayyana cewa sakin nasu ya biyo bayan wata yarjejeniya tsakanin hukumar ta NDLEA da gwamnatin Saudiya. Jaridar RFI Hausa a shafinta ta rawaito wani mai tsaurin ido ya sace munduwar Fir'auna a gidan tarihin Masar. Hukumomin Masar sun kaddamar da gagarumin samame a sassan ƙasar bayan wani mai tsaurin ido ya sace munduwar zinari ta Fir'auna mai shekaru 3000 da aka adana a gidan tarihin birnin Alkaira. Jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rubuta cewa Qatar ta ce za ta kama Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu har idan ya shiga cikin ƙasashen musulmi 57. Jaridar DW Hausa, wacce za mu karkare da ita, ita ta bayyana cewa Amurka za ta ƙarfafa saka hannun jari a Birtaniya. Karo na biyu kenan da shugaban Amurka Donald Trump ke kai ziyara a Birtaniya bayan wadda ya kai tare da rakiyar matarsa Melania, inda marigayiya Sarauniya Elizabeth ta biyu ta tarbe shi a watan Yunin shekarar 2019.